الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 12 ga watan Rajab, 1445 hijiriya, 24 ga watan 1, 2024, a wannan anguwa mai albarka, Tudun Wada Yamma, a nan fadar jihar a cikin garin Gombe, a masallacin marigayi Alhaji Abubakar Kawundo da marigayi Alhaji Manga. Muna roƙon Allah ya musu rahma, Allah ya sa su huta, Allah ya nawar kaburburansu, Allah ya ɗaya bayan su. A bayan Allah da suke wannan masallaci hidima ko da yaushe, muna roƙon Allah ya musu kyakkyawan sakayya da alkhairi. Kuma wannan karatu muna yin sa bisa kulawar ƙungiyar Jama'a fi Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, assasawa Sheikh Ismail Idris, Allah ya masa rahama. Allah ya ji iyayen mu mata da maza da suka gabata. Allah ya taimaki shugaban mu na ƙasa, Sheikh Muhammad Sani a Jingir, da sauran masu dafa ma shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe, Sheikh Hamza Adam Hamid, da masu taimaka masa a matakai daban-daban. Allah ya musu jagoranci. Ina amfani da wannan dama yi wa mutane da yawa addu'a, manyan mutane ka cokan mutanen alkhairi da mutanen mu gaba ɗaya. Fatan Allah ya saka kowa da alkhairi a bisa abin da ya faru satin da ya wuce a jumlace, da kuma mutanen wannan masallaci da wannan anguwa din. Muna roƙon Allah ya fita masa kai da alkhairi. Idan mutum aka mishi abin kirki, ba abin da zai saka sai addu'a. Shi ma wanda ya alheri ya fi son addu'a, dan kai baka da abin da zaka saka masa. To a jumlace dukkan jama'a mu muna musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Nan dattawa da yawa da jama'a da yawa suka je su, kuma jiya aka sake kawo wasu jama'a, su kuma suka wakilci anguwa gaba ɗaya. Har da mata daga cikin gidaje, ma'ana su ma sun tura mana addu'o'i. Muna roƙon Allah ya karɓi wannan addu'o'i din. Fatan mu duka Allah ya kare mana imanin mu da addinin mu da mutuncin mu da na iyalan mu gaba ɗaya. Muna ga mutane addu'an Allah ya saka musu da alkhairi. Su ma mata sun ji wannan saƙon, muna musu addu'a a cikin gida, duk wacce take da wani ɗa mai kangara, Allah ya shirye da shi. Wanda suke son aure da ‘ya'yansu, Allah ya ba su yadda za su aura. Wanda yake neman auren, Allah ya ba shi. Kowa abin da ya rasa, Allah Ubangiji ya biya masa wanda yake shi alheri. Allah ya biya masa alheri. Muna nan a wannan littafi na Tahdhibu Targhibi wa Tarhibi na Ibn Munzir, shafi na 243, faslun fi anwa'i shahada wa minha at-ta'un. Wannan fasalin zai mana magana akan nau'i nau'in shahada, ma'ana mutuwar shahada. Daga cikinta akwai at-ta'un, shine annoba. An gane ku? Ita shahada jama'a kashi biyu ne. Akwai shahidud duniya wal akhirah. Akwai wanda shi shahidi ne a duniya, shahidi ne a lahira. Shine man mata fil ma'araka, wanda ana wurin yaƙi ana bugawa ya mutu. Wannan shahidi ne a duniya, shahidi ne a lahira. Saboda shi ba za a masa kaza ba, za a masa sallah ba, za a masa wanka ba, za a masa kaza ba, ko shi kenan ana tashin alkiyama zai tashi jini yana zubowa amma yana ƙanshin miski. Akwai kuma shahidul akhirah, akwai wanda shi kuma shahidi ne amma na lahira zalla. Shi ne wanda ciwon ciki ya kashe, cin ko amai da gudawa ne kashe, cikin layi ne, annoba ne ya faru, a'a gini ne ya faɗo masa, a'a mace ce ta zo wajen aihuwa ta rasu. Waɗannan sunan su shahidul akhirah. Ma'ana shi shahidi ne amma sai an je lahira. Amma duk wanda ya wannan mutuwa a nan duniya, ko a kogi ko a menene, za a masa wanka, a masa sallah yadda ake wa duk wani mamaci. Kaga bambancinsa da wanda ya mutuwa shahada ba. In gane jama'a? To annoba na daga ciki. Ita kuma annoba jarrabawa ce Allah yake tura ta ayan da ya gada. Amma ya faru a zamanin Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu.
Ya fito yana tafiya da sahabbai, sai aka yada zango. Sai aka ce, ya amiral mu'minin, garin da za ka shiga nan akwai annoba, kar mu kuskura mu shiga. Sai Umar ya yi shiru, ya ce a nemo min matasa su zo. Me za ku ce, garin nan akwai annoba, kar mu shiga? Ya suka ce a'a, mu dogara ga Allah mu shiga. Da to na ji naku matasa, ina dattawa? Garin nan akwai annoba, mu shiga. Dattawa suka ce a'a. Dattawa suka ce a'a, kar a shiga, mu yi haƙuri mu koma gida, nan ma mun dogara da Allah. Da ba an samu baki biyu ba? Matasan da suka ce a shiga sun ce a dogara ga Allah. Dattawa ma da suka ce a shiga, a kar a shiga, su ma batun dogaro ga Allah. Yanzu ana tsaka mai ba, ka san matashi shine yake so yi ta a gama kawai. Dattijo kuma yana bin abu daki daki. Ana nan sai ga wani sahabi ya zo ya ce me ake yi, shi ya dan zaga. Ya ce ai kuma zai ce ga abin da aka faɗa. Ya ce to magana ta gare. Ni na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa idan annoba ya shiga gari, kai kana waje kar ka kuskura ka shiga gari. Idan kuma kana cikin garin, kar ka gudu wa annoba, in ta kashe ka kayi shahada. Yanzu wani hadisi zuwa ya goyi bayan ya goyi bayan ta wani. Sai Umar ya ce shi kenan, mun fito bisa ga dogaro ga Allah, za mu koma gida bisa ga dogaro ga Allah, da haka ba za mu shiga ba. An fahimta zama Isa, mun ga ai tauhidi daban, shari'a daban. Idan wani ya zo ya ɗauki bindiga ya harbi wani, ya ce Allah ne ya kaddara zan kashe shi, sai ce Allah ne ya kaddara kuma za a yi kisasi, kai ma a kashe ka. Ita ban Allah ne ya kaddara za ka kashe, amma kuma wace kashe? An fahimta ko? To Allah ya fahimta. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما تعدون الشهداء فيكم؟ قالوا: يا رسول الله، من قتل في سبيل الله فهو شهيد. قال: إن شهداء أمتي إذا لقليل. قالوا: فمن يا رسول الله؟ قال: من قتل في سبيل الله فهو شهيد، ومن مات في سبيل الله فهو شهيد، ومن مات في الطاعون فهو شهيد، ومن مات من البطن فهو شهيد. قال ابن مقسم: أن أشهد على أبيك، يعني أبا صالح، أنه قال: والغريق شهيد. أبو هريرة Allah ya kare yadda a kansa ya ce, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake: ma ta'udduna shuhada a fikum, suwaye, kalan waye, me da me, yaya, wa kuke kirgawa shahidai a cikin ku? Ma'ana manzon Allah ya saka bai tambaya ke, kowa ya faɗi fahimtarsa, me ake nufi da shahidi? Qalu: ya Rasulullah, man qutila fi sabilillahi fa huwa shahid. Suka ce ah, shahidi wanda ya je yaki aka kashe shi, shi da muka sani shahidi. Qala: inna shuhada'a ummati idan laqalil. Sai ce in ku haka ne, ashe shahidan cikin al'umma ta ɗan kaɗan ne, inda yadda kuke faɗan nan ne. Yanzu kai a nan ba kake tuna na wanda ya je wajen yaƙi aka kashe shi? Na ba kake tunowa ne? To kaga kenan in dai wannan ne, inna shuhada a ummati idan laqalil. Kenan shahidai da sun zama kaɗan. Mun fahimta? Qalu faman ya Rasulullah? Ba su tsaya musu da shi ba, suka ce to su waye da baya yanzu kuma? Sai aka mana to waye shahidi bayan wannan? Ba shi ya tambaya ba, kuma shi ne mai ba da amsa. Qala: man qutila fi sabilillahi fa huwa shahid. Sai ya faɗi wanda suka faɗa ne. Ce tabbas wanda ya je yaƙi da ikhlasi aka kashe shi yayi shahada. Wa man mata fi sabilillahi fa huwa shahid. Yace man qutila fi sabilillahi, ya ce wa man mata fi sabilillahi. Kun gane ko? Duk da idan an ce qutila Da mata akwai bambanci, saboda aya ta yi magana, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila, afa in mata aw qutila. Mata mutum haka kawai rasu, rashin lafiya, waye waye, ba wanda ya waye kisa. Qutila kuma wani ya zo ya kashe shi bisa ga sanadi. An fahimta? To sai ya ce man qutila fi sabilillahi, wanda aka kashe shi ya je yaƙin Allah, ko man mata fi sabilillah, wanda shi ya je a hanyar yaƙin Allah ajalinsa ya cimma. Har shi ba kashe shi aka ba. An fahimta? Wani zai je wajen yaƙi ai ba sai ya almana sai ya rasu. To shi ma fa huwa shahid. Wa man mata fi ta'un fa huwa shahid. Wanda ya mutu a lokacin annoba, shi da muka ce annoban nan har da amai da gudawa. Daga amai da gudawa ya faru an tara suwa. In mutum ne amai da gudawa ya kace shi, fa huwa shahid. Shi ma shahada ne. Wasu abubuwa a wasu kuraje, wasu menene, duk dai annoba da dukkan nau'in da shahid. Waman mata min al-batni fa huwa shahid. Wanda ciwon ciki ya murde shi ya kashe shi ya yi shahada. An gane? Mace ne mai naƙuda ko mutum haka ciwon ciki, ko namiji ko mace, ya murɗe mutum ya zama dalilin sanadiyarsa, wannan ya yi shahada. Qala ibn Miqsam ashhadu ala abika, ina shaida akan babanka, ya'ani Abu Salih, annahu qala, ni na ji babanka yana cewa wal gariqu shahid, wanda ruwa ya ci shi shi ma ya yi shahada. Ruwa ya tafi da mutum, gini ya faɗo mutum, waye waye, dukkan waɗannan din suka faru da mutum, huwa shahidul akhirah, ya yi shahada. Ana cewa wanda ya shahada a lahira. An gane ko? Wannan hadisin Malik ya rawaito shi a cikin Muwatta, juz'i na 1, hadisi na 134. Bukhari ma ya rawaito hadisi na 653. Tirmidhi hadisi na 1063. Wa lafzuhuma wa huwa riwayatu Muslim, riwayatu li Muslim aidan, shi kuma hadisin sa na 1914, fi hadisi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala ash-shuhada'u khamsatun. Mana shi ya kawo a cikin wannan riwaya na cewa shahidai guda biyar ne, shahidan lahira, ko kuma nan ya haɗa shahidan lahira da kuma shahidan duniya da lahira. Al-mat'un, wanda aka soke shi ya mutu, wal maqtun, da wanda ciwon ciki ya kashe shi, wal garibu, da wanda ruwa ya ci, wa sahibul hadami, da wanda gini ko na abu ya rusa masa, wa shahidu fi sabilillah, da kuma wanda ya mutu a wurin yaki. Duka waɗannan suna samun mana Allah ya sa su yi shahada. Kun gane ko? Wa an Anas radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu at-ta'un shahadatun li kulli muslim. Anas ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce annoba shahada ne ga kowane musulmi. Ana in dai annoba ya samu mutum, wannan ya yi shahada. An taɓa yin annoba a Makka muni, sai da ya kai abu ya kure ya kure, in an leka gida sai a ga duk sun mutu, sai a ja gida kawai a riƙe a sallace su, duk gida ba kuwa. Sai da ta kure, mutum sai ya toni rami da kansa kabarinsa, sai ya shiga ya ta karatun Qur'ani har abin da cin masa. Sai da ya kure, in ana iya zuwa masallaci ba wani wanda yake zuwa masallaci. Ma'ana su ba wani lafiyar su kara suka rufe masallaci ba, yanayi ne ya hana su zuwa masallaci. Ka fahimta ko? Ba ɗayar ba ce. Kaga wannan kai an tafi kasuwa, an shiga na sai an azuna, an je ofis, an yi wani ne, kuma ba wanda masallaci, kaga kowa sa abu ne. Su yanayi ne yasa ba dama a je masallaci. Wannan annoba Allah yana tura lokacin da ya ga. In musulmi ne shahada. Bukhari ya rawaito wannan hadisi, hadisi na 2830. Muslim hadisi na 1916. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an at-ta'un.
فقال: كان عذابا يبعثه الله على من كان قبلكم فجعله الله رحمة للمؤمنين. ما من عبد يكون في بلد فيكون فيه فيمكث لا يخرج صابرا محتسبا يعلم أنه لا يصيبه إلا ما كتب الله له إلا كان له مثل أجر شهيد. أمنا عائشة الله يقال يبدأ كانت تتي na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam menene annoba, sai ce kana azaban yab'athu Allahu ala man kana qablakum. Wata azaba ce Allah yake aikowa a waɗanda suke kafin, wata jarrabawa ce sai Allah ya turo. Amma faja'alahu Allah rahmatan lil mu'minin. Allah ya sanya annoba mu'mini ta zama masa rahama. Isa Mu'az ibn Jabal an yi annoba a zamanin su, matansa biyu suka rasu a lokaci ɗaya. Da ya zo aka sallace su da aka yi su makabarta, sai ya ce Allah ka san ina tare da su ina musu adalci. To sai da ya yi ƙuri'a, ya yi ƙuri'a ya sa wani ya ɗauka, wacce ta ci ita aka fara gabatarwa a cikin kabari kafin ya. Ka ji malamu kun gane ko? A ga masan da suke da ku. Mu yanzu wani ne ba ya ta kuka wa Allah sarki amarya. Har ma kira suna ki ba ta wata kama Allah sarki ne. So mu ma wannan ba kan wallasa ba ne. Allah ya ba mu ikon yin adalci. Ma min abdin yakunu fi baladin. Babu wani bawa cikin bayi da zai kasance a wani gari fa yakuna fihi, watan ya kasance a garin kuma annoba ta kasance a garin. Fa yamkusu la yakhruju, ya zauna a garin bai fita ya gudu ba. Sabiran muhtasiban, yana mai haƙuri, yana mai neman lada a wajen Allah bisa ga wannan jarrabawa. Ya'lamu annahu la yusibuhu illa ma kataba Allahu lahu. Yana sani a ransa ba abin da zai same sai in Allah ya rubuta wannan annoba za ta kashe shi. Illa kana lahu mislu ajri shahidi, in ya mutu za a ba shi misalin ladan wanda ya shahada. Ba Allah ya bada Alqur'ani waɗanda suka mutu annoba ba, alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut fa qala lahum Allahu mutu thumma ahyahum. Allah ya ce wa hum ulufun, mutane dubbai ke jama'a lokaci a garin nan ana mutuwa, duk sai da suka fita sun bar wajen mutuwa, fa qala lahum Allahu mutu. Allah ya ce ayi girki ana kowa ya mutu. Akwai ne sai ta bare mutu ba, ba ma kowa ya mutu, ba an gama ba, sun ma ahyahum, sai Allah ya rayar da su ya ce ina gudu, ku juya ku koma, za a yi gardama ya ku koma. Mun fahimta ku? Yalla yana da ikon kashe mutum ya dawo da shi. Ko yanzu kuma ya gama zai kashe mutum ya dawo da shi, ko kana kan zai ba. La yanzu da sai Allah ya kashe mutum ya dawo da shi. Da yau Uzairu ba. Uzairu wucewa ba yake ce an ga yubi hadhihi Allahu ba'da mutiha. Ya zai Allah ya tada wannan gare Allah ya ce ko ya zama ba kai ma mutu. Shi ma ya mutu. Dan Allah ya nuna masa iyawa sai da ya shekara 100 ƙarni ya kare. Daga yanzu da nake maganar nan shekara 100 nan gaba, wanda za a samu a layin nan ba su da yawa. Kuma duk wanda aka same shi ya kutuko, ko yau aka haife shi, ko yau za a haife shi. Sai da shekara 100 ta yi, sai Allah ya tashi Uzairu. Ba Allah ya kashe yana da shi mutum, ba duniya aka yi ba. Allah ya ce masa, to ina da jakin jaki ka zo ka kalli jakin. Jakin ma ya jijjige ya ba shi. Fa, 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 sai abu sai tashi. To sai Allah ne ce ka kalla. An kashe shi shekara 100 aka ce kalla akwai gardama? Ya kama kallo sai da Allah ya haɗa jaki ya mai da shi komi ba nama. Kashi sallah.
Allah ya ɗauko nama ya bi ya ɗauko fata jaki ya kuka. Ita to na gama da wannan. Anzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. To dubi abincinka, dubi ruwan shanka, inabi, tatsatsen inabi, kamar ka ce ba kunun zaƙin aya ko zobo ko makamancin wannan. Dubi shi, Allah ce lam yatasanna, bai sani ba. Allah ya ce Uzairu kayan ai kafin Allah ya ce masa komai ya yi da Allah na da iko a kan zai ta da wannan gari. Uzairu za ka ci gaba da tafiya na zai koma gida. Akwai wata tafiya kuma wata ma zai je to. Zuciwa sun mutu. Ya koma gida, bai manta gidansu bai kada gidansu, ya yi sallama duk wanda ya sani a gidan kowa ya mutu. Sai wata tana dogara sanda. Waye da ne ki Uzairu na ce maganan banza. Uzairu tun ina ya kama aka ban labari ya fito shekara 100 ne za ka zo ka ce wa Uzairu. Ya ce ni ne. Yana da ɗansa ɗan shekara 20. Shi ce yana shekara 40, ɗansa yana shekara 20. Kuma sai Allah dai ya hikimarsa wannan mai hidimar bai kashe ta ba, ɗan ma bai kashe shi ba. Ka zo aka kira ɗansa ya kalle shi. Waye wannan zai zo mana gida? Ce baban ka ne ni. Ki shi bai san shi ba. Ba kai ba ne shi wanda ya rasu an yi labarin sa an manta. Aka shiga da shi ƴan sauran da suka rage aka ga in dai Uzairun gaskiya ne ya san Attaura. Yaya ne? Uzairu ya fece Attaura aka ce wannan shi ne. Shikenan aka taho ga ɗan Uzairu shekararsa 120. Ga Uzairu babansa shekararsa 40. I dattijo Tukur yana cewa matashi baba. Wa huwa shabun wa ibnuhu shaykhun yadubbu ala asa. Shi tsoho Tukur ɗan, shi saurayi baban, amma ɗansa tsoho Tukur sai da sanda yake dogarawa, kuma dole dattijo ce wa yaron baba. Waye wannan ba? To kan Allah ne ya kashe wilaya. Annabi Ibrahim ma ba haka ba. Shi ya Allah kana ta maganar kashe wannan waye ni ka nuna mu Allah ya ce baka yadda ba ne ce na isa Ubangiji na yadda. Amma ina so in ji kiriya. Allah ya ce to zaka ji kiriya. Ka nemo arba'atan min at-tayr, kowane irin tsuntsu kawai huɗu amma daban-daban. Ka tara su ka yanka ka yamutsa naman sai ka fede ka yi ka yanka da hanji ka yamutsa naman kawai ka gauraya ka gauraya. Sai ka ajiye duwatsu guda uku. Wannan dutsen kan baru, wannan dutsen kan kaza, wannan kan zabuwa, wannan kan agwagwa. Ka riƙe wannan ka ce kaza ya ci na sa'aya. Allah ya ce za su suna sauri sai nama ya tsallo daga ce tsallo ya tsallo sai aka haɗa kaza kere kere saki ta ta ci. Da ya haɗa ka shi ma ya gamu ya kai inda ya kai lalle Allah yana da iko a kan. To yanzu haka Allah ya masa ya kashe mutane sai ya rayu. Allah ya wani Allah yana da iko. Ina fata mun gane. To kawai ne ta addu'a ya tafi baban sai dawo. Kuma ni Allah yana da iko na ce. Yau kuma ikon nasa yayi ya nuna mutane. Amma kan mutum je ta addu'a sai abin da ya baban sa ya dawo. Yawa an yi haka wani ana zaman ɗarɗar wanda zai tafi gida ya magana da riƙe makami. Wani ya yi sabon aure ya masu da zan je gida, ba kaɗan zan je gida. Kaga ko yanzu ku je sabon aure, ba kaɗan ya rufe shago ya tafi gida. In gasba ne da shi in kasiya yau ya je kai ce bai dama ya kai. Sai ya ga amarya ya sake dawo. Yake da manzo Allah ya ce ji ashe maciji ya shigo ɗakin shi. Matarsa ta fito a razane yana zuwa jegan ce zuwa makami ta ce Allah ne su ka matar ka ya ɗauka wani ne zo gida. Amma ka shiga ka ga me yake faruwa a gida. Ya shiga ɗaki ya ga katon maciji a kan gado. Ka san kowa yana da jarumta a gaban matar shi.
Kawai zare makami ya taɓa wa maciji, maciji ya mutu, shi ma ya mutu. Ka zo ka ce Rasulullah, ga abin da ya faru, a roƙa mana Allah ɗan uwan mu ya dawo. Annabi ya ce ku nema masa gafara ne ba da ga Allah yana da ikon ya ce ce a'a. Kuma Allah ya ce ko kuma ina muku nasiha, wanda ya shigo gida ya ga irin wannan maciji kar ya yi hukunci, ya mara magana cewa ni ba ni ne cutar da kai ba komai ba, kar ka yi ba ka cutar da ni. In ba in na aljanna ne na waye ya kama hanya ya tafi a shi. In kai dai biyu bai abu ba, to nan kan ba sai ka iya kashe shi. Ina ba ta mun gane. Yace domin akwai masu rayuwa da kuma ka a cikin gida ce. An fahimta ko? To kaga nan Allah bai dace ba, amma Allah yana iko wannan hadisi Bukhari ne ya rawaito. Hadisi na 6619. Wa an al-Irbad bin Sariyah radiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يقتسم الشهداء والمتوفون على فروشهم إلى ربنا في الذين يتوفون في الطاعون، فيقول الشهداء: قتلوا كما قتلنا، ويقول المتوفون على فروشهم: إخواننا ماتوا على فروشهم كما متنا، فيقول ربنا تبارك وتعالى: انظروا إلى جراحهم، فإن أشبهت جراح المقتولين فإنهم منهم ومعهم، فإذا جراحهم وجراحهم قد أشبعت جراحهم. Wannan hadisi Irbad ibn Sariya radiyallahu anhu shi ka ya ce lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yahtasimu shuhada wal mutawaffawna ala furujihim ila rabbina. Za a yi rikici, ma'ana za a yi sa'insa kace na ce artabu da waɗanda suka yi mutuwar shahada a wajen yaƙi da waɗanda suka mutu akan gadajensu zuwa wato a wurin Ubangiji. Fil ladina yutawaffawna fi ta'un, ma'ana cikin waɗanda annoba ta kashe. Yanzu rigima uku ne. Mun fahimci abu? Kashi na ɗaya an kashe su a wurin yaƙi. Kashi na biyu annoba ta kashe su. Kashi na uku sun mutu a gida haka kawai. Normal mutuwa. Don shi ne za a yi rikici. Ba bai rikici ne na duniya na kai naushi da waye ba. Fa yaqulu shuhada'u, sai masu mutuwar shahada su ce kutilu kama kutilna. Kutilu kama kutilna. Ai mana an kashe su kamar yadda aka kashe mu. Mun gane? Wa yaqulu almutawaffawna ala furushi, wa'anda suka mutu akan gadajensu sai su ce ikhwanuna matu ala furushihim kama mutna, ai ƴan uwanmu ne sun mutu akan shimfiɗinsu kamar yadda muka mutu. Wannan magana kutilu kama kutilna, shahidai ne suke faɗa wa waɗanda suka mutu a gida akan waɗanda annoba ya kashe su. Ina fata kun gane maganar da ko jama'a. Waɗannan kashi na farko sun mutuwa shahada, na biyu annoba ya kashe su, na uku sun mutu normal mutuwa. Sai waɗanda suka yi mutuwar shahada suke gaya waɗanda suka mutu a gida normal, waɗannan masu annoban irin mutuwar da suka yi, su ko ba su yadda ba. Sai suka ce musu ina sam, ai ikwanuna matu ala furushihim kama mutuna, ai yanda muka mutu akan gado haka su ma suka mutu, sun je wajen yaƙi ne yadda muka yi. An bai ci magana? Fa yaqulu rabbuna tabaraka wa ta'ala, sai ubangijin mu ya faɗa, shine zai yanke hukunci. Yace ga raba gardama, unzuru ila jira'i, ku ƴan mutuwa a gida, ba wanda annoba ya kashe ba, ba wanda aka ji fi sabilillah suka yi mutuwar shahada can ba, ku waɗanda kuke cewa ai domin yanzu mai annoba ba an ce ma an zo garin suka fita ba, wani ma ba ɗan zai tsashi mai amai da guda ina shi na gudu. To sai Allah ku je ku duba ciwukansu, irin ciwon da annoba ɗin ta musu, irin wanda za ka wani Kurji ne, wani abu da zai zama irin wannan annoba. Fa in ashbahat jira'al maqtulina, idan yayi kama da irin ciwukan waɗanda aka kashe su a wurin yaƙi, fa innahum minhum wa ma'ahum, to sun zama ƴan cikin su kuma suna tare da su. Sai ɗan kwanciya yawan da suka mutu a gida suka ce bari mu je mu duba, suna dubawa suka kalli irin mikin wanda ya mutuwar shahada, suka kalli mikin mai annoba da abin ne. Wala ne shi da suna fa'iza jira ko jirahuhum qad ashba'at jirahum, sai ga ciwunan nasu yayi kama da wancan. Allah ya ce shikenan, iri ne su san wannan jama'a. Kun fahimta? Yanzu su waɗancan kenan. To wannan an yi wannan gardaman ne saboda wani ya ga wani zai wuce shi. An gane shi da gardaman da aka yi. Domin malamai sun ce idan aka gama hisabi, to kafin a shiga aljanna akwai wani hisabi da ake yi. Amma ba mai shiga wuta duk wani mumini musulmi duka ba za mu shiga aljanna. Yani za a shiga aljanna sai a sake duba. Ce to yanzu wane ne maka rana ka tafi masa a majalisar kula? Ce ya Ubangiji na ai ba wani aiki. Ba zan rage ma ladan da na baka na shiga aljanna ba. Amma beni miliyan ne dama na baka. Da matan huru ne 2,000. Da wildanun mukalladuna 1,000. Da waye da waye. Shi ma kuma nasa haka ne. To na ƙara masa beni miliyan 1,200,000. Na ƙara masa matan huru ne 500. 2,500 kenan. Na ƙara masa kaza. Ya wuce ka bai ke ba. To mutum zai ji haushi. Sai a zo kan wannan kai kuma ba. Kaga yayi sabuwar dalila sai da aka zo ta iya ka zo ka matse shi. Da aka zauna ka zauna a bakinta da kai ya riga ka miƙewa sai da ka mai da ita aljabba. To Allah ne wanda da wannan ka san ya haka sai Allah an yi haka. Ke to za a ƙara masa kaza, kai ba za a rage ba, ba za a ƙara ba. Mutum ya ji damuwa. A ta wayannan, a ta wayannan, in an gama sai a ce to a shiga aljanna. To in za a shiga aljanna wannan bakin cikin da aka sa wanda ya yi laifi, to wani za a na ma fi su duri din sai a cire shi don aljanna ba bakin ciki. In ya shiga ba ba zai sake tuno da wannan ba. Amma a lokacin yanda ka bata masa rai a dalilarsa, to kai ma sai an bata ma rai. Amma duk yan aljanna ba wanda za a wuta. Na ba ta mun gane cewa. Yawa ko ai wani uba cikin ka dan kale shi duk yan aljanna ne ku. Za a tsare, za ka saka da kwale wani ya ma uba cikin. Aljanna ya da kwale dan aljanna ko? Da shi kenan akwai ranar haɗuwa. Amma dai daɗin da duka za a shiga. Sun an shiga kuma shi kenan Allah ka ba mu aljanna da rahama. Jama'a mun fahimta. Wannan hadisin Nasa'i ya rawaito shi hadisi na 37 juz'i na 6. Ahmad ya rawaito a juz'i na 4 hadisi na 128 zuwa 129. Wa an Sa'id bin Zaid radiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من قتل دون ماله فهو شهيد، ومن قتل دون دمه فهو شهيد، ومن قتل دون دينه فهو شهيد، ومن قتل دون أهله فهو شهيد. Sa'id bin Zaid Allah ya kara masa yadda yake, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man qutila duna malihi fa huwa shahid. Duk wanda aka kashe shi ba akan dukiyarsa ba yayi shahada. Ma'ana dukiyar wani dan uwanka ko dan uwanka musulmi ko menene, garin gwagwarmayar taya shi kwata sai kai ma aka kashe ka, ai abun ba naka ba ne. To ko shi aka kashe shi ko aka kashe ku duka, duk kun samu shahada. Waman qutila duna damihi fa huwa shahid. Wanda aka kashe shi ba a jininsa ba yayi shahada. Mana duk wanda ba kanka ba ba jininka ba. Wasu kuma suka ce a duna damihi wanda ba dan uwansa wanda yake ɗa mata ba ba waye dangi ba, wani dan uwansa musulmi wanda ba su da alaka sai na addini, ba wani an kaskantar da alakan addini ba. In ga wasu kuma suka ce ba a kan kansa ba. To kaga yayi kama da wancan malu gairi ne kenan. Wancan dukiya, wannan kuma jini. Waman qutila duna dinihi fa huwa shahid. Wanda aka kashe shi ba akan addininsa ba yayi shahada.
Ma ya za a yi wannan wanda aka shi ba akan addini shi. Ban gane ba ce ko yi magana da kai nake so kuma kai magana. Eh? Allahu akbar. Yace wanda ba an mai kariya. Kai ina san wannan magana mutum Allah ya ce wannan magana ta girma. Kun ji jama'a, haka ne? Ba haka ba ne bayani. Malamai sun yi fassara biyu ko uku. Magana na farko aka ce wa man kutila duna dinihi fa huwa shahid. Wanda aka kashe shi wajen bawa addinin Allah kariya ya shahada shine huwa dini. Duna dini. Kaga garin bawa musulunci kariya aka ce kake ake yi. Magana na farko kenan. Wasu ka ce a ai dinu ne kuma duna dinihi ba. Sai aka ce a'a, wani ne ya yi ridda. Gare an ce a je a yaƙe shi wajen ya dawo addini har ya yi galaba shi kuma ya kashe wannan. Kun gane ma'ana ku? Wani ne ya ridda, domin ana yaƙan yin ridda. Garin a dawo yana ƙoƙari ya dawo da shi. Kaga ayyar shi ba addinin sa ne samu matsala ba, addinin wani ne samu matsala. Yana ƙoƙari ya dawo da shi sai yadda ya yaƙe shi baya so ya dawo addinin har ya kashe shi. Ya yi ƙoƙarin ya taimaki wancan ya dawo da shi addinin gaskiya sai ya kashe shi, ina duna dini kenan. Ni na fi gamsuwa da wannan misali. An fahimta? Ba batun ba wa ne kariya. An fahimta? Shi wanda ba musulmi ba ana zaman lafiya da komai da shi, inda taɓa addini kan bai cutar da kai ba. Ya yi zaman lafiya. Wa man qutila duna ahlihi fa huwa shahid. Wanda aka kashe shi ba kan iyalinsa ba, ba matarsa ba, ɗansa ba, waye nan ma ya yi shahada. Mun fahimta? Wannan hadisin Abu Dawud ya ruwaito da kuma Nasa'i. Abu Dawud ya ruwaito hadisi na 4772. Nasa'i ya ruwaito hadisi na 116 a juz'i na 7. Tirmidhi hadisi na 1421 wa qala hadithun hasanun sahih. Ibn Majah ya ruwaito hadisi na 200 a 2580. Malamai sun yi magana kamar kutila duna ahlihi fa huwa shahid. Shin idan mutum wani ya ce ya Rasulullah, idan wani ya zo zai kwaci dukiya na bashi? Sai manzo Allah ya ce kar ka bashi. Sai ce in ya yaƙe ni bai ce ka yaƙe shi, in na kashe shi bai ce ya mutu kafi, in ya kashe ni ba ka yi shahada. To sai malamai mun duba Imamu Nawawi sai ya ce malamai sun saɓani shin ya girman dukiya. To sai aka ce dukiya ce wacce da mutum ije yake rayuwa. Mun gane? Idan ya yi wannan bai yi wa Allah laifi ba, idan ya batta ma bai yi wa Allah laifi ba. Kuma ci magana abin da ake nufi? Kaman wanda aka ce masa ya yi kafurci, ya faɗi abin kafurci ko a raba shi da ransa. Idan ya faɗi abin kafircin nan a zuciyarsa ba haka ba ne, lafiya ƙalau. Akwai wajen da wannan aka fi so mutum ne. Akwai kuma wajen da in dai musulunci zai samu izza ya tsaya daga kan wannan a ce ai in za a musu haka duka haka za su yi. To gwanda mutum ya yi sadaka da rayuwarsa sauran mutane su tsira. Ina fatan mun fahimci abu. Sannan kuma idan ana magana yaƙi ma da za a tafi a yi yaƙi gaba da gaba. To ana tinkarar mutane ne idan kuna daidai da su, ko kuma su biyun ku ne ku ma'ana ba su wuce biyun ku ba. Kun gane malamin risala da yanzu babin jihadi ya yi magana. Idan abokan gaba suka wuce, ma'ana ku 100 ne, su kuma sun wuce 200. To in mutum ya gudu baya cikin wancan ya gudu a wani yaƙi. Na ba ta kun bayyana. Yasa a farkon musulunci sahabbai mutum ɗaya yana daidai da arna 10. Daga baya sai Allah ya tausaya musu ya ce kowane musulmi ɗaya yanzu ya biyu ne kadai. In sun wuce biyu aljannu biyu ba damuwa. In mutum ya tsaya yawan musulunci da ta haka ake so, amma laifi ya sauka a kansa sun wuce haka. Na fatan da ba mun fahimci wannan. Yawwa, shi yasa ya ce in ra'aita in ja'a rajulun Yuridu an ya'khudha mali. Idan wani ya zo shi ƙato da ƙato ne, sai Sheikh Usaimin ya ce to ko wanda ya shirya zai yaƙe ka, in dai mutum guda ne, dan shi ne wanda za ka iya da shi, to in dukiyar nan ba mai yawa ba ne, to kar ka kashe shi. Ina fata mun gane. Sai ya ce in za ka yi dai ka kama shi ka ɗaure shi ka kai shi wajen da ya dace ka kai shi, in kai kato da ka kai ka ɗaure shi. Ma'ana kisan da aka faɗan ba kuma a kowane abu ba ne. Ka gane ko? Kana ɗan wani abin da bai sa kara karya ba, sai ka samu dama a kasa sai ka kashe shi. Duk abun gaba ɗaya, wani abun ma ko da a sata ne bai kai yanke hannun shi. Ina fata mun bai wannan jama'a da kyau. Allah ya baraka. Wa an Suwaid ibn Muqarrin radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam man qutila duna mazlamatihi fa huwa shahid. Wan Abu Suwaid ibn Muqarrin Allah ya kara masa yadda ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce man qutila duna mazlamatihi, wanda aka kashe shi ba shi ake zalunta ba, ana ba hakkin sa ba shi aka zalunta ba, ya zo garin ba da kariya, ya ga an biyo wani za a ba shi kariya, garin ba da kariyar sai aka cimma wancan ya tsira, to shi ya yi shahada. Kamar yadda kuma in aka zo za a cimma wani ka kama shi, in a musulunci ne shi wanda ya kisa a kashe shi, kai da ka kama shi lafin prison dan da ba kama shi ba shi illa ya tsira. A nan ne Imamu Nawawi ya ce wajibcin yin ƙarya. Ya baka sani ba, ƙarya wajiba. Wani ya taho da bindiga ko da wuka zai kashe wani, ba kuma zai ba ki matsala ina yake? Kuka ce wallahi tallahi ba nan ya shigo ba, ya yi gudu nan. Wallahi yana nan ya zauna ya buɗe littafi. Kuma kisan na zalunci ba wai wancan shi ma ya yi ba. To wannan ƙaryar wajibi ce. Kaga ne ba ƙarya ne hada wallahi ko to kuma la ka samu. Akwai ƙarya kuma ita ƙarya gwargwado ne, akwai na mustahabi, akwai na halal. Man ka zuba matar ka ko ta zuba ma halal sosai. Ka koyi wayo da juya magana da karkar haka dai suka koyi soyayya. In a mata ne akwai halarci saboda a sasanta ne a zauna lafiya. Ita ma ta san mutum ga zafin kai ga menene da shirya ba ka zauna lafiya ba. Na gane ko wani sun zo ba sa magana ana ta rikici, kawai ka je ka samu wani fito da shi a gida, ki wani shi haka kuke da ba ana so malam ka daina magana san ba so kake bata ba. Allah malam da ka yanzu na haɗu da shi, ita wala shi ne ke kawo zuciya. Ce to kai kake wannan. Shi din ya gaya mana wallahi haka ya da shi ta da kuna haɗuwa sai ku gaisa duniya ma nawa take. Aha, ai na ɗauka yadda ya ɗauka, wallahi in da ni sai mu har iya mu tana ba ni ba. Sai ya ba ka tun da shi ke tun da ya sake makamin to me ma zai ke sai ya koma wajen wancan. Shi ma ya ga suna haɗuwa. Assalamu alaikum. A daidai ko ba haka ba? Yi wani assalamu alaikum. A daidai cin abincin kishiyoyi kenan. Amma ana zaune ana cin abinci ɗaya tana kallon yamma ɗaya tana kallon gabar tuwon nana. Amma ana da tare kuke ci. An gane ko? To da haka da haka da haka sai ga kuma ina ɗazu assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ba rage ba ɗazu ba haka. Yanzu kuma haka fiska a daure. An ɗan matso. Wata rana sai ya samu a majalisa duk sai ya ba da hannu. Amma shi wancan din yana dungun da shi ko sai ya da dungun can. In wannan yayi magana wancan ba zai sa baki ba. In wannan yayi wannan ba zai sa baki ba. To a shekara suka sake haɗuwa. Da suka zama mutum ɗaya ne a tsakanin su. Ba sake ragewa ba. Ana nan ana nan wata ne wanda yayi magana sai wanda ke kayan abawa ne kana rage wani sosai ba kuwa. Da haka wata sai ga an watsa an same su biyu suna hira wancan bai aiki ba. To ko a matar mutum ne yanzu kana da alaka ka san wata mata mai rigima ta yi yaji. Wallahi ba zan sake da gidan baban suwa ne har abada. Ya ka nuna mata shi kuma ya ce yanzu kullum ma hankalinsa ya tashi ya ce shi kafin baki mai na sai yanzu ma haka na bai shi yana kwance ta zai gare kaɗan ma ya gani ai yanzu ba zai san ana yin Ai da bai san mutunci na ba sai yanzu kana ma ya gani ki ba tausayi wani wallahi da na so mutum na to yanzu ma za ki so ki Allah sauƙi. Ka fahimta ko? Ka har hada, ka har hada, ka har hada. Za ka tashi kana ɗan canji sai wata na 2,000 wannan gidan a haka haka Allah saka ka alheri. Yanzu ma zan je in same shi in gare ka ce ina gaishe shi. Ne irin ne to ya fi dai da aiko to ina gaishe shi a titi ta gaishe shi ai. Da kuma ka je ka ce maza ka nan da riki zan haɗa ku. To gashi nan gashi nan ma ya ce ya riga zuwa gobe sa. Ina mun hello ba na jin gaba. Kwarai da gaske wannan duk hikimomi ne malam. A samu dai in aka saka waya ku tafa sai to za ta dawo insha Allah. A haka a haka a haka sai daga ta dawo. Na ba ta mun gane haka ake. Wani ya gaya mana bawan Allah da yake shi duk duniyar nan za ta ruwa zai da mace shi. Duk duniya ce bai cire kowa guda kowa ya mutu. Ce to shi yana da kyau ba za ka rage ko. Sai aka haɗa shi da wani da aka gina jin maganarsa ya shiga da shi falo suka rinka yi. Yake suka dawo yana cewa na gode sai aka ce ya na ta yi. Ba duniyar da suka haɗu ba mutum ɗaya da dama yadda dame ta. Ko da mutum duniya yanzu mutum ɗaya ya ji ka dame ta. Jama'a mun fahimci wannan? Allah Ubangiji ya kare. Za mu shiga sabon babu ba. Za su ce to za mu yi matsaya a nan in Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu sati mai zuwa za mu ci gaba. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Misali kamar wajen wanda ɓarawo da ya zo ko wani abu da ya zo ya ci zai kwacen dukiyar mutum. Sai zama kamar a yanzu rubu dinar ya kai 70,000 ake magana.
Ya kusa.
To, sai zamo ni kuma na karɓo salari na bai kai haka ba. Da ya muka yi ta kokuwa da har na buge shi. Kwanan sai kare. Me hukunci a nan kuɗin bai kai dai
Eh, daman ba wai an keɓance kuɗin ba ne. Abinda suka ce kada zama dukiyar ka an ce wani take ba wani daga abin ba ne. Ka ce kuna ce ne har ka buge shi, shi ke ya shiga ƙarƙashin wancan hadisi. To dama abin da tun da ai kuna ce da shi ma yana yi. Mana inda wata damar da ba za ka kashe shi ba shi ake so. Sai dai in wanda ya zo yake so, akwai wanda in yayi bugu ɗaya da arzikin mutum gaba ɗaya ko ba sa ba ya tafi da shi. Ka fahimta yanzu irin wanda yanzu irin da ake a ɗauki dukkan dukiya a tafi kasuwa a tare mutane ɗin nan, kaga wannan akwai illa. To, da haka Allah ya sauka. Na'am. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, tambaya ta kan sa'i, sa'i da mudunnai da ake awo da su.
Akan waye? Na'am. Eh.
Wani lokaci ana ta samun wani suka ce amfani da ya kasuwa ta mutane ta tambaya kamar ya suke yanayin da kuma dalilin da ya sa ake amfani da su a shari'ance.
Wato shi sa'i yake magana da muddun nabi. Duk kimantawa ake ake yin su kuma ya yi haka ne. Shi muddun nabi ɗin su ɗan ƙanana ne. Guda hudunsa shi ne sa'i ɗaya. Za ga yara suna tafiya da shi mafi rinjaye an kimanta ɗin kuma haka ɗin ne. Yanzu noma za ka ga lokacin zakatun fitr ne wani zai zo ya kasa masara zai ce maka kwano kaza ne yake daidai da kaza. Kuma irin kun kabara za ka samu haka ne. Wani kuma ma zai zo ya kawo shi sa'in ne ya ce kuɗinsa kaza kawai sai a auna. In kana da kokonto ba kawai kasa sai ka ƙara ɗaya ko biyu ba. Shi ne magana ya kare. In Allah ya yarda dama yakini ake fata kuma Ubangiji ya karɓa da ita. Na'am.
Yadda ma'ana dalilin da ke sa a yi amfani da su ɗin wani
To dalilin ita ne shi nuna shari'a ta bayar. Ko a zakka su ta bayar sa'i 300 shi ne zakka. Idan ka auna shi ɗaya, biyu, uku, 300 sai ka kasa da 10 ka ba da ɗaya. Ka fahimta?
Yawwa, to shine shi kuma muddin nabi, to shi ma kuma akwai babin sa. Abinda su shari'a ta bayar kuma da shi ake shi ne ma'aunin hanyar su. Domin in ba shari'a ta yi santa guda ba, to na kowane gari sai ya bambanta, daga nan kuma matsaloli sun faru. Abin da isa santa iri ɗaya ne ba kauta ya yi da ku kimanta ku yi shi. Isa da aka ce yanzu rubu dinar ɗin, yanzu naira Najeriya da ma kun ka je wani wajen kaza kaza, yanzu wani wajen ka je kaga a wani yanzu dinar na Kuwait guda ɗaya na gaba zai gaza naira 2,000 a kuɗin Najeriya. Kamar naira su ɗaya kenan. Dan kwanaki kamar wata ɗaya da wani abu na san ya kai 1,800 da wani abu. A gaba mutum dala ma ake. To kaga ashe wani yanzu kuma da wannan kuɗin da abu nan, in ka je can ka ɗan wani aiki ka samu kuɗi, kana zuwa ko ka zama mai kuɗi. In ka samu 100,000 kawai, duk kai lissafa suna da yawa a wajen su. Gwanin da aka kuma gani sai dai gagara cin abinci. Haka mun wasu Allah ya to daga shi Allah da na ɗan tone ɗan kawo. Ko na'am. Dai bismillah. Wa alaikum salam.
Malam, kamar akan jihadi ne tambaya ne.
Eh.
Kamar wasu lokuta a irin lokacin siyasa, za ka ga ana rikicin siyasa. To daga baya kuma sai rikide ya zama na addini tsakanin kiristoci da musulmai.
Eh.
To malam, waɗanda suka rasa ransu a irin wannan wasu haka su ne
Yawwa, idan irin wannan ya faru, gaskiya ne wani lokaci rikicin siyasa ne sai koma na addini. In dai ana siyasa ne mutum da aka kashe shi, wannan alkali siyasa, wannan alkali siyasa, balkatul wal maqtul fi nar, haka ne annabi ya faɗa. Hatsarin ya kai inda kai da wanda aka kashe da wanda ya kasa duk suna cikin hatsari. Amma in kamar yadda ya faɗa ke koma addini, shi wancan na kare addinin, kai ma kana kare addinin ka, to wannan kai shahada ne. Ina fata mun gane. Da wannan ma muke addu'a wa mutanen jihar Plateau, rikicin da yake afkuwa da bitin yau ɗin nan, Allah ya kawo ƙarshen sa. Gwamnati kuma na sama wajibi ne akan ta tabi gaskiyar magana jihar Plateau. Abu ya kici ya ki cinyewa. Ba dama rikici ya tashi wanda ba menene ba sani ba sabo, mutum bai sani ba, kawai ya biyo hanya ta ne a kashe shi. Wannan abun ba ba ɗaya ba ba biyu ya fi a irga na zahiri ma an sani balle na batini. Kuma har yanzu ana nan an gani, wallahi tallahi gwamnati Allah zai tambaye ta kan wannan. Ni kan waɗannan wuraren bai yasa ba za a yi hanya gaba ɗaya a yanke su a haƙurin su ba? Gwamnati ba za ta yi wannan ba. In ba za ta ɗau mataki ta yi hanyar a rabu da su gaba ɗaya mana. Suwa suke kasa abubuwa suke tallace-tallace a hanya. Wannan gaskiya wajibi ne a ɗauki mataki. Allah Ubangiji ya musu mafita gaba ɗaya, duk wani wanda akwai musu a cikin mutum yana Allah ya kama musu, Allah ya mana maganin sa. Allah ya ƙara mana zaman lafiya gaba ɗaya. To da na ce bayani sai kuma kai kun gaba da ba ma na son mutane gaskiya. Yawwa, da Allah ka ga ayyukan sai Allah ya saki. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad wa ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah ƙara mana imani, Allah ka ba mu asiri duniya da lafiya. Bukatun da aka yi Allah ka biya mana damuwoyi, Allah ka kare mu. Allah muna roƙon ka wannan ƙasa Allah ƙara mana zaman lafiya, da haƙula Allah ƙara mana zaman lafiya. Mutanen Taraba da suke fama da garkuwa da mutane da sauran wurare, Allah ka kashe waɗannan abubuwa. Mutanen Palestine Allah ƙara musu ƙarfin gwiwa, Allah ka musu kariya daga sharrin Yahudawa. Wani ta'ala muna roƙon ka jikan iyayen mu, ka jikan malamai mu, ka jikan shugabannin mu wanda suka yi tasiri masallacin da suka koma zuwa ga Allah, Allah ka musu rahama. Wanda suke ɗawaina wa masallacin Allah ka musu kyakkyawan sakayya da alkhairi. Wani ta'ala ka taimake mu duniya da lahira. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. واخر دعوانا الحمد لله رب